Da godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 25 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 26 ga watan 4, shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a manta ba dai, mun tsaya ne a Suratul Baqara, aya ta 250, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shela waye zai ba Allah rance, rance mai kyau. Idan Allah ta'ala ya tashi zai biya shi, zai ninka masa ninkin ba ninkin ba ninki. Da wannan shela to ya kamata a ce ta wuce zuciyarmu kai tsaye, ta wuce zuciyarmu kai tsaye. Kuma kullum kamar yadda nakan yawaita ambata wannan, da ɗai kada ka yi zaton cewa wani Alhaji shi zai taimaki addini. Ana ganewa? Ka ɗaura a zuciyarka cewa kai ma wani ɓangare ne na ci gaban addini. Idan baka dafa ba, addinin ba zai kai ba. Don haka ka dafa da abin da Allah ya hore maka. Kamar yadda zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka samu wasu masu zuciyar taimakon addini, sai ko Allah ya sa ba su da dukiya da yawa. Sai mutum ije ya ɗebo mudu ɗaya na hatsi ya kawo taimako, wani ya ɗebo mudu biyu ya kawo. To su ko munafukai addinin ne ba su so ya yi gaba. Su matsalar su addinin Allah ya matsa daga nan zuwa nan, shine matsalar munafiki. Don haka madadin a ce su ma su yi irin na waɗannan, ko su yi irin na waɗancan, ko su ba da abin da za a bayar a gani, asha ba haka suka yi ba. Sai suka koma suna cewa inna Allah ghaniyun an sa'i hadha. Me Allah zai yi da sa'i ɗaya da wannan ya kawo? ‘Yan ƙwarorin mudu da wannan ya kawo, mai Allah zai da shi? Allah ya wuce wannan, Allah ya fi ƙarfin wannan. Ba wai suna gwada cewa wani abu ne ba, face zagin waɗanda suka taimaki Annabi wajen aikinsa. Ana ganewa? Da aibata su, iyakata kenan. To nan ne fa Allah ta'ala ya musu ba daɗi, ya ce waɗanda suke zargin ko
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
والذين لا Eh. To ka san duk abin da ake Allah yana ji. Eh, suna nan suna gulma, suna zunɗe, suna zagin mutane da bakunan su. Duba duba, sai mutum ya da bakin su, duba mai Allah zai da mudu ɗaya? Ana magana addini kana kawo mudu ɗaya, mai Allah zai da mudu ɗaya? Suna ta wannan gulma. Sai Allah ta'ala ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad cewa wannan magana Allah ya ji kuma bai ji daɗinta ba. Ka faɗa musu Allah bai ji daɗi ba. Allazina yalmizuna almutawwi'in, wa'anda suke yin zunɗe suna gulman wa'anda suka yi sadaka domin Allah, wanda daga cikin su ma akwai wallazina la yajiduna illa juhudahum, akwai wanda ba su da abun bayarwa sai ƙoƙarin ƙarfin jikinsu. Su mudu ɗayan da za su ba da ma ba su da shi, amma fa ƙarfinsu suna iya ƙarar da shi a wurin addini. Allah ya ce mai zargin irin waɗannan fa ya sani cewa da Allah yake. Suna tsokanar su, suna musu izgili, Allah yana maida musu izgili. Suna taɓo Allah ne kuma Allah yana maida musu. Sai Allah ya kyala wannan ayar tana aiki tun daga wancan lokacin har ranar tashin alkiyama. Ayar tana nan har gobe. Idan wani ana ba da sadaka ya ba da naira 50, ka tsaya kana wai ya ba da 50, to Allah yana kallon ka, kuma wannan magana da kai yake.
Ana ganewa? Ko ba ka da shi, kada ka bari a wuce da abin taimakon addini ba kai wani abu ba. Kar ka ce sai Alhaji, kila ma ka juya kana wayan Alhaji ka nawa zai zuba, ka san wani haka zai yi. Ana ga ya zauna wa yana kallo nawa Alhaji zai ba da. Ba ruwanka da Alhaji, kabarinka daban na Alhaji daban. Eh, neman aljannarka daban na Alhaji daban. Ita kanka to kaji lahira, to malam kowa ita kansa. Allah ya sa mu dace. Yau insha Allah magana ce dangane da falala na ba da dukiya saboda Allah. Wanda ciyarwa saboda Allah farko yana tabbatar da gaskiyar imanin bawa. Ciyarwa saboda Allah yana tabbatar da gaskiyar imanin bawa, imanin magana da imani na aiki. Ana ganewa ko? An samu hadisi na Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sadaqatu burhanu, as-sadaqatu burhanu. Sadaka, iya cire dukiya ka ba masallaci, iya cire dukiya ka ba makaranta, iya cire dukiya ka taimaki addini, burhanun, dalili ne, hujja ce da ke tabbatar da gaskiyan imanin bawa. Duk mutumin da kaga ya iya cire wani abu a aljihunsa ya bayar don a yi addini, to wannan yana tabbatar maka cewa yana da imani. Abinda kuma akasin wannan da ke tabbatar da raunin imaninmu, yadda muke da yawa masha Allahu, amma mun kasa taimakon musulunci. Ko yadda muke da yawa, idan ka zo juma'a ɗaya kai sallar juma'a a wannan masallacin, da ciki da sama da waje, kai baka ganin iyakacin mutane sai iya inda idon ka ya tsaya. Jama'a muna gane wannan. Amma duk al'umman nan fa, to fa an waye gari masallacin yana nema ya gagare mu riko. Ana ganewa? Kaga wannan gazawa ce. Me yasa? Abu ɗaya ne yake sawa mu gaza. Ni ina zaton za ka yi, kai ma kana zaton zan yi, sai a kai ba kai ba, ni ban yi ba. Mun gane wannan jama'a? Sai a zauna kai ba kai ba, ni ban yi ba. Duk wanda kaga ya tsaya ya iya ɗaukar dukiyarsa ya ba addini, to malam ka shaida wannan mutum a cikin masu imanin gaskiya. Allah ka sa muna cikinsu. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wata rana da bayi za su wayi gari kowace safiya illa wa malakani yanzilani, face akwai mala'iku guda biyu da suke sakowa duniya. Akwai aikin da Allah ya aiko su su yi a duniya, mala'iku guda biyu kullun da safe sai sun zo duniya. Ya ƙulu ahaduhuma, ɗaya daga ciki zai ce Allahumma a'ti munfikan khalafan, ya Allah duk wanda yake ciyar da dukiyarsa a masallaci, ya Allah duk wanda yake ciyar da dukiyarsa a makaranta ko wajen da'awa, ya Allah duk wanda yake ba da dukiyarsa ga talakawa da sauran al'umma, ya Allah ka bashi khalafan, ya Allah ka mayar masa. Addu'an mala'iku kamar yankan wuka ne, duk abin da suka roƙa Allah ya karɓa. To bare kuma a ce Allah ne ya aiko su su yi wannan addu'a. Babu abin da ya kawo waɗannan mala'iku duniya sai wannan addu'a. Mutane ne, mala'iku ne guda biyu suka zo wajen mutane su yi wa mutanen addu'a guda biyu mabambanta. Na farko ya cika aiki, ya ce ya Allah duk wanda yake bayarwa ya Allah ka bashi. Jama'a muna gane wannan. Iyakacin namu na Bahaushe ya ce ta malam ba ta wuce amin. Ko? To iyakaci namu mu ce amin. Duk da an riga an karɓa, abin ya riga ya tabbata, abin ya riga ya zartu. Amma me yasa muke cewa amin? Saboda a ƙara wa abin ƙarfi. To wannan mala'ika na farko kenan. Mala'ika na biyu sai ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah duk wanda ya rowa, ya hana masallaci, ya hana makaranta, ya hana da'awa, ya hana marayu, ya hana marasa shi, ya matse, ya ɓoye, ya Allah ka bashi abin da zai ƙarar da dukiyar.
Yaya? Ka kawo mai dalilin ƙarewar dukiyar. Malam, sai ka ga shekara guda wanda bai fidda zakka ba ya yi asarar kuɗin da ya kai zakkar sama da sau 10. Ana ganewa? Can a sace mai waya, yi asara. Can wurin motar shi ta lalace, yi asara. Haka zai ta fitar da kuɗin, suna fita, yana asara, suna fita, har sai Allah ya fitar da abin da ya ƙi ba da wannan. Jama'a, muna fahimta? Har sai Allah ya fitar. Wallahi ko ka fidda zakka ko Allah ya fitar maka kuma ya maka azaba a lahira, ya fitar ma a nan duniya kuma ya ma azaba a lahira. Ko mutum ya fidda zakka ko Allah ya fitar da zakkar kuma ya masa ukuba a kabari, yi masa ukuba a filin alkiyama, yi masa ukuba cikin wutar jahannama, saboda bai gode wa Allah ba. Da Allah ya so sai ya rubuta sunanka cikin waɗanda ke jiran zakka. Eh, suna nan suna haɗiyar mai ko Alhaji ya fidda zakka. Kaga duk wanda yake jiran a bashi ai bai ji daɗi ba. To sai Allah ya cire ka cikin waɗannan, sai ya sa ka cikin masu bayarwa, kuma ya umarce ka da ka bayar. Idan ka ƙi bayarwa, baka girmama Allah ba. Wannan sadaka kenan ta wajibi. Sai sadaka ta mustahabbi, ita ce wadda ake kira mu yi yau da gobe. Gashi Allah ya mana gamdakatar, ya kawo mu wannan azumi na watan Ramadan. Haka ne ko ba haka ba? Da yawa sun yi burin su kawo wannan azumin, Allah bai kawo su ba. Allah ya ɗauke su, mu ko ya ba mu dama. To akwai wanda damar ba za ta amfane shi ba, domin kawowa da ya yi wannan wata ba zai masa amfani ba, ba zai amfane shi ba, babu amfanin da zai masa. Allah shi gyara zukatanmu, Allah shi gyara zukatanmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, wannan addu'a guda biyu ta mala'ikun Allah, ka zaɓi wadda kake so. Ko dai wanda ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk mai bayarwa ya Allah ka maye masa, wa a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya mako, duk wanda ya hana addini, duk wanda ya ƙi taimako, ya Allah ka bashi abin da zai ƙara da dukiyar. Wallahi wani malam ‘ya'ya Allah zai bashi fitinannu, ‘ya'ya kawai. Yawwa daɗi, muna so a je Mr. Biggs, wani wuri na Mr. Biggs, je a ci cincin da sauransu na 100,000, a kashe 100,000 a kan fanke da cincin, kuma dole ya je, saboda yanzu shi ya koma yana bin su. Idan baka bi Allah ba, kai zaka koma kana bin 'ya'yanka. Ku gwada ku gani. Ana ganewa? Yaro ƙarami sai in nuna jirgin wasan yara a supermarket, a siya naira 50,000, 100,000, jirgin roba, kuma an jima ya kare. Ko ba haka ake yi ba? Yaro ƙarami ya zama tuttuke ke da shi kamar biredi, sai abin da yake so za a yi a gidan. Jama'a, muna gane wannan? Idan Allah ta'ala ya ce ka yi abu, ka yi shi. Idan ka yi abin da Allah ya ce, to malam, kai kanka za ka ji daɗi. Babu abin da ya fi daɗi irin a ce yau kai ne dalilin fitarwa ne daga yunwa. Ka zo ka zauna gidanka cewa yau abincin da ake ci a gidan wane, buɗe bakin da ake yi da kaza na wane, da ruwa da ni na ba da. Kai malam, ka gode wa Allah. Eh, ka zo masallacin nan ka ga mutane sun yi layi, ana ta ba su abinci, ana ta ba su kunu, ana ta ba su kosai, ana ba su shayi, ana ba su shinkafa, ana ba su wancan, ana ba su wancan. Sai ka leƙa ka ga wannan aikin fa, ni ma na ba da buhun siga, ni ma na ba da shinkafa, ni ma da ni ciki. Malam, sai ka ji wani irin daɗi a zuciyarka. Allah zai sa maka daɗi. Wannan ƴar ƙaramar bushara ce a duniya, sai ka tsallaka lahira za ka ce ina ma da na yi abin da ya fi haka. Shi yasa waɗannan mala'iku suna nan suna addu'a: ya Allah, wanda ke bayarwa, ya Allah ka bashi, wanda bai bayarwa, ya Allah ka kwaci. Ba fa ni nake addu'a ba fa, amin kawai na ce. Yawwa, hadisin yana can cikin Bukhari, hadisi na 1442. Za ka samu cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1010. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 5797. Jama'a, ku kiyaye ruwa, ku kiyaye haɗama. Haɗama, mutum yana da abin da ba zai iya cinyewa ba, amma duk da haka haɗama. Ku kiyaye ɗa'a ga shaiɗan. Shaiɗan yake zuwa ya ce maka yanzu wane ba ka da matsala ne da za ka ɗau kaza da kaza da kaza ka ba masallaci? Kai ba ka da buƙata ne? Ai ba kai kaɗai ba ne musulmi, ai musulmi suna da yawa.
Eh, kuma cewa aka yi kowa ya kaza, shedan zai ta kawo maka dabaru na kada ka yi. Idan ka matsa sai ya sa ka yi ba dan Allah ba. Idan ka matsa to fa sai ya ce to ka raba biyu, ka ba da rabi, ai ba kai kaɗai ba ne. Jama'a, muna gane wannan? Da kaga ana tasowa da kwando, in kana iyawa kai sauri ka je ka samu kwandon ka sa abin da za ka sa. Idan ba haka ba, kafin a zo kanka, idan nan yan dubu dubu ne kana so ka ba da 1,000 ko 5,000 ko 10,000, nan yan ɗari ɗari ne, shedan zai ce kai ɗauki yan ɗari ɗarin nan, ai sadaka ba ta kaɗan. Shedan kenan. Ku kiyayi wa shedan da'a, saboda shi shedan, a shaitanu ya idukumul faqar.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Wallahu Ya Allah yake. Allah ta'ala ya ce ku yi nesa da shaidan, saboda me? Ya idukumul faqar, ƙoƙarin kanga muku talauci, yana tsorata ku da talauci. In ka ba da za ka talauce, ‘ya'yanka fa nan gaba in baka da shi ba akwai matsala fa. Kila ma shaidan ya tuno maka wani hadisi na kar ka kashe kuɗinka. A bauɗe zai baka to ya hika ilimi shaidan ba, ya hika ilimi. Shaidan yana ƙoƙarin tsorata ku da talauci. Wa ya amurukum bil fasha, kuma yana umarta ku da mai alfasha. Eh, mala, abin da zai baka mamaki, mutum ya kasa ba addini naira 100,000, ije ibadde miliyan 2, ga zunubi ga kashe kuɗi. Wallahi idan na ga dattijo yana birthday, shi yake birthday ni nake jin kunya. Dattijo yana birthday, maimakon ya sai likafani ya aje. Kana dattijo ka sai likafani ka aje, da ka kalle shi ka tuno haɗuwarku da Allah, ƙaba ƙausai ne au adana, ta kusa. Wai sai a wayi gari dattijo ɗan shekara 50, 55, 60, 65, 70, sai ya shafa wa idansa toka, bai jin kunya, ya zo ya kashe kuɗi, ya kawo wata ‘yar alawa da wata ‘yar wuƙar roba, wai a tara mutane zai yanka alawa ya sa a bakinsa ko bakin matarsa, yana gaya wa duniya cewa Allah ya ɗaga mun kafa na kai shekara 70 a lalace. Ko ba shine ba? Ban yi amfanin komi ba, ban san ciwon kaina ba. Shine ma'ana aikinsa. Shekara ta 70 ban san ciwon kaina ba. Malam, abin da mutum yake fara kuka da shi idan aka zo ɗaukar ransa, lokaci. Kukansa shine lokaci. Zai riƙa cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah ka bani dan seconds. Mutumin da aka ba 70 years, shekara 70, ga kuɗi a hannunsa, ga mulki a hannunsa, ga aiki a hannunsa, ga dama a hannunsa, an ba shi shekara 70, ya ɓata shekara 70 yana yanka alawa. Yanzu gashi ya zo mutuwa, yana demanding, yana neman a ba shi seconds, seconds. Me zai yi da wannan seconds din? Ya ce fa sadaka, in yi amfani da su in yi sadaka, wa akun mina salihina, in zama cikin mutanen kirki, in samu dama in yi wani abu. Wato seconds ɗin da za a bashi, shi ma yanzu ba so yake rayu ba, ya yadda zai mutu, a bashi dama ya fidda wani abu a dukiyarsa ya ba addini, a bashi dama ya taimaki marayu, a bashi dama ya taimaki masallaci, a bashi dama ya taimaki. Lokacin da aka bashi dama ba kek yake yankawa ba, wai yana birthday. Kai kana birthday ni na jin kunya. Allah ya sa ka daina. A ce dattijo har yanzu bai san cewa abin da yake laifin birthday din zunubinsa daban, almubazzaranci da dukiya zunubinsa daban. Kuna ganewa? Birthday din zunubinsa daban. Akwai wani rubutu na rabar da shi a garin nan kusan falle uku zuwa huɗu. Wannan rubutu da muka raba shi kamar dan pamphlet haka akan abin nan na abin nan prohibition wane ne na celebrating birthday a matsayinka na musulmi. Bukukuwa da yawa ba namu ba ne. Da mun san abin da ke gabanmu, da mun yi abin da ya dace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lau ta'lamuna ma a'lam. Annabi ya ce da kun san abin da na sani, hadarin da ke tunkara ku. Annabi ya ce la dhahiktum qalilan, da kun rage dariya, da kun yi dariya yak kaɗan, wala bakaitum kathiran, da kun yi kuka mai yawa.
Ba sai a zo rap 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 rap, ka duba gurin gaba ɗaya sai ka ga dattijai ne waɗanda Allah ya ɗaga musu kafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi uzuri ga mutumin da Allah ya bari ya shekara 60. Allah ya mai uzuri, Allah ya ɗaga masa shekara 60. Wala idan ka bi shekara 60 sai gaba amfanin da yawa kansa, amfani bai wa kansa ba. Shi dai bai karatun addini ba, shi dai bai taimaki addini ba, bai wa addini abin da ya kamata ba. Musamman a auna shekarun da aikinsa sai a sha kunya, ce ya zo yana celebrating birthday. To amma in ka koma, azaba ce Allah yake mai i kashe kuɗin a hanyar da ba za ta amfani shi ba. Shaidan wa ya amurukum bil fashai, yana umarta ku da me? Alfasha. Mutum ya tsara fati, ya kama katon hall. Wani ya taɓa kira mu taron addini, wani naira 300,000 ya biya a wannan hall ɗin. Wannan 300,000 ta mun ciwo, naira 300,000. Malam, ka zo masallaci mai magana addini, 300,000 a je a biya malaman ƙauye albashi. Me za ka kwashe maka kai mu wani hotel, wani hall, wai ka kama hall? Me ya kai mu? Maganar da za mu yi ta addini ce mu da kai nan masallacin bai isa mu zauna mai taro ba. Jama'a, sai mu ɗauki 300,000 mu kai wa arna, in dai ban da ɓata basira. Ƙarshe a tashi taron, malaman da aka kira ba wanda za a ba 1,000 hau mota. Su kuma waɗannan suna zaune an kawo musu 300,000, ko ba abin da za su kawo maka sai kujerar zama. Waye ni? Ban wuce zama a ƙasa ba a masallaci, musamman in za a tattauna abin da ya shafi aƙida ko al'amarin addini. Sai ka ɗauke ni ka je ka ɗauki naira 300,000 ka ba su. Shi yasa idan mutum bai tuntuɓan malamai, kuɗinsa ma bai san hanyar da zai kashe su ba. Kuɗin da Allah ya bashi bai san yadda zai kashe su amfani a lahira ba, saboda mai yayi gaban kansa ne. Eh, da yawa yanzu fa ana so a cire wa'azi daga masallaci a mai da shi hall hall. Za a yi babban lecture, sai a je a kama hall a nan garin Abuja, a biya kuɗi tsababa saboda ɓarnar kuɗi, saboda rashin sanin ciwon kai. Ga mu da masallatai tankama tankama. Babban masallacin ƙasa mutum nawa zai ci? Ba magana addini za a yi ba. In ma muna da wasu manya da za su zo, mu aje musu kujeru su zauna, sai mu girmama su, saboda mai sarakunanmu ne, malamanmu ne, dattijanmu ne. Ba laifi mu sa musu wata kujera su zauna, ba matsala. Mu sauran mu zauna a ƙasa. To menene da mun zauna a ƙasa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan ƙasa yake zama, ba shimfiɗa, kan ƙasa, kan yashi. Bare kai yanzu ga kafet, ai gatan ma ya maka yawa ko? Wai sai a ce an ji abin nan. Duk wannan hanyoyi ne na almubazzaranci da dukiya. To haka za ga mutum ya je ya biya hall naira 300,000 ko 500,000, zai yi birthday, ije isiyo alawa, idan ko haya kujeru, idan ko wannan, idan ko wannan, idan ko wannan, fitsara iri-iri. Kai malam, ko aure za a yi, in ka ga yadda ake ɓarnar kuɗi, sai ka tambaya ka ce waɗannan mutanen sun san halin da musuluncin nan namu yake ciki kuwa? Akwai wanda aka yi ɗaura aure gidansa, irin mutanen nan ne da Allah ta'ala ya jarabce su, matan suke da gidan, su 'yan kallo ne. Da aka zo ɗaura aure sai aka ce an kira. To abin da aka gaya wa malamai walima, su kuma saura ana gaya musu mai suna abin, wani dai turanci ake yi can. Su malamai cewa ake walima saboda su zo, su kuma waɗancan ana musu wani turanci, yawwa, ko dina ko reception irin haka, yawwa. To wannan guri saboda darajar wannan da alaƙa shi da masallaci, duk sai muka hallara da wuri da limaman juma'a, manyan malamai masu wa'azi, aka hallara, ka samu kujeru aka zazzauna. Muna shiga gurin, abin da na fara gani gabana ya faɗi, irin DJ ɗin nan da ɗinɗima ɗinɗima su fiku. Abin da ya zo min a rai, ƙila za a ce a yi wa'azi, ƙila za a ce a yi wa'azi. Malamai suka zauna, jama'a suka zo suka taru. Menene ya faru? An yi shiru ana jira kawo abinci, sai ga hajiya ta zo, matar shi mutumin, sai ta kama DJ DJ. Ban gane ba, Sai ka ce gidan mutuwa, biki fa ake yi, ya na ji shiru? Haba DJ, haba aiko DJ sai ya saki kiɗa. Kuma ga malamai da rawani zazzaune a gaba. Su ko masu kyamara ba su da rufin asiri. Duk sai suka hasko malaman nan. Wai kama an yi mutuwa, ya ta ji shiru kama an yi mutuwa. Shi ko don haka sai aka sake kiɗi, sai da kai na kusa da kai baka jin maganarsa. Ga limamai zaune, mutane suka taru. Ce na gaya maka a iyakance mutanen da za a gayyato, amma ka gayyato ka je masallaci ka yi sanarwa, mutane sun zo fiye da iyaka, yanzu babu wurin zama. Sai ce a je masallaci a ɗebo tabarmi a zuba mutane su zauna. Ta ce bai yiwa, ina wane ne rental ko wane ne aka turanci nan ma a je a kawo kujeru a zuba. Na'am DJ, haka aka ci gaba, ga malamai zaune, DJ ci gaba da yi. Malam, idan baka share ɗakin Allah ba, za a ga kana share hotel, za a ga kana share titi a banza. Allah zai baka aiki. To kaji za ka wahala kuma baka da komi saboda baka yi wa Allah ba. Amma in ka zama na Allah, in ka zama na Allah, to za ka ga komi kana tafiya cikin basira. Komi kake yi kana tafiya cikin basira. Wai fa yanzu in baka irin wancan tsarin, wai ana so a ce kai ɗin nan ba ƙauye ne ko? To Allah ya gyara zukatanmu. Shedan yana umarta ku da alfasha da aikata abin da Allah bai so. Wallahu ya'idukum magfira, Allah yana muku alkawarin gafara. Ku ba da abin da zan muku gafara, ku yi wani abu in muku gafara. Wallahu wasi'un alimun, Allah mawadaci ne, Allah masani ne. ‘Yan uwa, babu hanya da dukiyar mutum take albarka irin ciyarwa saboda Allah. Ko da ku ciyar da iyalinka ne, duk mutumin da yake yalwata wa iyalinsa, mutumin da yake sakin hannu, gidansa ana cin kaji, gidansa ana cin nama, gidansa ana cin daɗi, ana ganewa ai Allah ya hore masa, gidansa ana cin nama, ana cin daɗi, ana cin duk abin da ake so. Wannan mutum Allah ya fi hore masa, Allah ya fi buɗa masa. Sai ka ga kuna wuri ɗaya ma ya fi ka samu, dukiyarsa ta fi taka. Sirri shine yalwata wa iyali. Wanda ya yalwata wa iyalinsa, Allah zai yalwata masa. Wanda ya yalwata wa talakawa, Allah zai yalwata masa. Duk mutumin da ya rungumi musuluncin nan yana taimakonsa, Allah bai kunyata shi. Ana ganewa ai. Wallahi na san mutanen da suke karɓar bashi su taimaki addini. Idan aka ce masallaci ya yi kururuwa ana buƙatar kaza, ba ya da kuɗi amma yana ga wata ya kusa ƙarewa, sai ya je karɓo kaza ya zo ya ba da, don kada wannan damar ta wuce shi. Idan wata ya je mai da ciki. Duk wanda yake haka sai Allah ya mazuri a sa albarka. Akwai mutane da dama waɗanda in za a kawo su, wato akwai alamustawa daula a ƙasa ana iya maganar su. Yanzu ka dubi irin su Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya ji kansa da gafara. Malam, irin waɗannan mutane sun koma al'umma garkuwa, sun koma musulunci garkuwa. Da an ce musu musulunci na buƙata, ba su jin haushin wanda ya zo ya gaya musu. Ba ka da masoyi irin wanda ya ce wane musulunci na buƙatar taimako, ka taimaka. A duniya ba ka da masoyi kamar wannan, amma ba za ka gane ba sai da ka shiga kabari, ashe wane masoyi na ne, ashe wane shi ke ƙaunata. Ka zama mai yalwata wa iyali, ka zama mai taimakawa talakawa, ka zama mai ba da dukiya. Mafi girman hanya da dukiya take albarka idan ana ciyarwa saboda Allah. Idan ana ciyarwa, malam, dukiya tana albarka, wannan ko shakka babu. Sannan Allah ta'ala ya ɗauki taimakon wasu ko yake taimakon addini, Allah ya bashi garanti cewa na yi alkawarin zan biya ka, zan mayar maka tun a nan duniya. Garanti a nan duniya fa, mutum za ka je ka sai gwangwani ko dan wani janareto ya ce a baka garanti kuma ka yadda. Haka ne ko baka ba? Yanzu ka yadda da garantin mutum, amma baka yadda da garanti na Allah ba. Allah ce na baka garanti, na baka zaman cewa zan biya ka. Inda yake cewa ma anfaqatum min shay'in, sai ya ce me?
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Saboda me?
وما للظالمين وهو خير الرازقين.
Wa huwa Khairur raziqin. Da wannan aya ce wasu suka yi imani, suka yadda ko da dukiyarsu ce duka suna ibada, domin Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in, babu abin da za ku ciyar saboda Allah, fa huwa yukhlifuhu, face Allah ya mayar muku. Eh, in dai ba gwada Allah ka je yi ba, ba a gwada Allah. In dai ka yadda ka yi haka. Ai a wannan masallacin bana nake gaya mana abin da ya faru shekarar nan ko? Wani wanda aka turo masa daga 10,000, i ɗauki 5,000 i turawa ɗan uwansa. Nan take ana turo mai 10,000, ya tura ɗan uwansa na gida naira 5,000, shi ya riƙe 5,000. Ba a daɗe ba a wannan yinin sai ya duba wayarsa, sai ga alat na naira 50,000 ta shigo masa, ita ma saboda Allah. Alkawarin Allah ya zama mai, ya zama tabbas. Dama gaskiya ne, ya zama mai tabbas. Domin wannan kaga shi mai iyakar ganau. Da gwada Allah yake yi ya gani da gaske Allah yake ko ba da gaske ba, ba abin da zai gani. Amma da yake ya yadda kuma ya yi, ya ga sakamako. Wannan kuma bai hana Allah ya biya shi a lahira. Wannan kawai jin daɗin duniya ne, biya babba sai a lahira. Allah ka samu ne za mu samu. Allah ta'ala ya ce wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. Ba arziki ba ne yau a ce Alhaji ne da ya gina masallaci kaza sai da kuɗin shi ya kare. Wallahi ba kai kunya ba, wallahi ba kai kunya ba. A ce Alhaji ne saboda taimako a masallaci kaza yanzu arzikin shi yayi ƙasa, malam ba kai kunya ba. Allah ya taimake ka, ka samu shaida. Aikin Allah ya ƙarar da arzikinka, ba makiɗa ba, ba mawaƙa ba, ba 'yan saɓon Allah ba, aikin Allah ne ya ƙarar da arzikinka, ka gode wa Allah. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya ce in gaya maku, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfik, kada ka ji tsoro, ka ciyar, ka ba addini dukiya, ka ba al'umma, ka yi taimako, unfiqu alaika, ni na yi alkawarin zan taimake ka. Wato babban aiki shine ba mu san Allah ba ne, ina ba mu uzuri, ba mu san Allah ba ne. Labarin Allah dai duk muna ji, amma sanin Allah ba mu san Allah ba, amma muna jin labari. Eh, ana ta ba mu labari kuma muna ji, amma sanin Allah, waye Allah? Malam, wanda ya san Allah yadda yake mu'amala da Allah ma daban ne. Wanda ya san Allah, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Na fi ku sanin Allah. Da mun san Allah haƙiƙanin sani da ba mu saba mashi ba. Da mun san Allah haƙiƙanin sanin Allah da ba mu saba mashi ba. Da ba mu san Allah ba, muna dai jin sunan Allah. Eh, da dai sunan mun makalkale wa sunan. Yabna Adam, ka ji wannan magana, ya kai dan Adam, anfik, bayar, ba masallaci, ba makaranta, ba da'awa, ba addini, unfiqu alaika, na yi alkawarin ni kuma zan baka, na yi alkawarin zan baka. Hadisin yana can, ka je ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 5352, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 993. Ciyarwa saboda Allah tana da falala da dama, akwai amfani da ake samu. Ana ganewa ko? Ciyarwa saboda Allah akwai amfani da ake samu. Shi yasa waɗanda suka fahimci sirri na ciyarwa saboda Allah ba sa wasa da shi. Waɗanda suka fahimci sirri na ciyarwa saboda Allah yana da wahala su bari rana ta fito ta faɗi ba su yi wani aiki na ciyarwa ba, saboda sun gano sirrin, sun fahimci sirrin. To kaji akwai abin nan da suke kawo tarihin wanda ya ba da tukunya saboda Allah. Tukunya, tukunya. Yanzu tukunyan nan kamfani ce a Saudiya, ta zama kamfani. Malam, in Allah ya duba zuciyarka ya ga ka ba addini ko ka taimaki da'awa ko wani mai da'awa don ya ci gaba da aikin da'awar, ko da'awar ta ci gaba, ko masallacin ya ci gaba, Allah ya duba zuciyarka dan Allah ka yi, sai Allah ya sa albarka cikin abin da ka yi. Abin da ya ɗauka ya ba musulunci shine yana da tukunya babba, irin tukunyar da ake haya, sai ya ba musulunci. Ana zuwa ana haya wannan tukunya, ana amfani da ita, musulunci na samun income.
Yanzu wannan kuɗin tukunyar abin da ta tara ya koma kamfani na a zo a faɗa a Saudiya, har sai da malamai suka yi program akan tukunyar nan. Kowane malami aka bashi ɓangaren da zai magana akan tukunyar. Malam, me ka fahimta game da wannan tukunya? Malamin ya ce na fahimci aikin da Allah yake karɓa shine wanda ya fito daga zuciyar bawa. Sai ya ci gaba da kawo ayoyi da bayanai don mu ma mu gamsu mu irin wannan aikin. Wani ya kawo maka abin da ya fahimta ta wani angul daban, wani ya kawo maka program ake yi a gidajen talabishin, a gidajen rediyo akan wannan tukunya wadda Allah ya yi wa albarka ta koma kamfani. Yanzu kamfanin a matsayin wakafi, duk abin da ake samun riba ana warewa, ana gina masallatai, ana zuwa da'awa, ana biyan albashin malamai da wannan aikin tukunya. Mai tukunyan tuni ya daɗe a lahira, tuni baya nan, amma aikin tukunya yana nan. Da zai dawo duniya sai ya yi da na sani, da ba tukunya na ba da ba, da na sani da wani abu na yi babba wanda ya fi wannan tukunya, da shi na yi. Wallahi babu wanda zai mutu ko yana taimako sai ya yi da na sani. Babu wanda zai koma ga Allah face sai ya yi da na sani, da abin da ne ya fi haka, inda na sani. To kaga wannan ya yarda da cewa Allah zai mayar, ya yarda da cewa Allah zai karɓa. To kaji, shi yasa ciyarwa take da falala daban-daban. Akwai wasu mutane da Allah ta'ala ya yabe su akan ba Allah bashi, yake cewa innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullah.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Can gaba Allah ta'ala ya ce lallai almusaddiqina, masu yin sadaka maza, waɗanda suke ba masallaci sadaka, masu ba makaranta sadaka, masu kaiwa gidan zakka, masu ba da'awa, masu taimakawa bayin Allah maza da mata, wa aqradullaha qardan hasana, kuma suka ba Allah rance rance mai kyau. Ba Allah ya ce man zallazi yuridullaha ba? Ba ita muke magana ba? To su waɗannan wa aqradullaha sun ji waccan magana har sun yadda, sun ma ba Allah rancen rance mai kyau. Sai Allah ta'ala ya ce yudha'afu lahum, Allah zai rubanya musu, zai ninninka musu, wa lahum ajrun karim, suna da lada mai daraja a filin alkiyama. Allah zai ba su lada mai daraja a filin alkiyama. Shi yasa hadisin Ummu Salma bintu Utuba, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma na ƙasa malum min sadakatin, ba a taɓa samun dukiyar da ta lalace ba saboda sadaka. Malam, ka ɗora wa kanka duk da ka fito ka ga almajirai ka ba su sadaka, musamman sadakar da aka fi so wadda za ka ba magidanci mai mata. Ka auno mudu 2 a gidanka na shinkafa ko na masara ko na wani kayan abinci, ka san wani yana da mata, ka kira shi ka bashi wannan, je gidansa a yi abinci a ci, ka fita nema ka gaya za ku yi da Ubangiji in dai ka yi domin Allah. Ka fita nema ka gani yadda ka daɗaɗa ma wannan family, wannan usra, wannan zuriya, Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya daɗaɗa maka, ya daɗaɗa wa zuriyarka. Jama'a, mu yadda da Allah, mu yadda da Allah. Abinda ake gaya mana haka yake. Ma na ƙasa malum min sadakatin, ba a taɓa samu ba. Idan da dukiya tana ƙarewa saboda taimakon addini irin su Cancangi, dukiyar su da ta ƙare. Duk inda aka faɗa yake akwai su da yawa. Wasu kawai Allah ya fito da su ne, amma akwai bayin Allah da yawa. Kuma sai ka ga kana yi Allah na ƙara hore maka, kana yi Allah na ƙara hore maka. Ka je ka gwada wannan a zuriyar. Idan Allah ya kai mu azumi, daɗin da za ka ci a gidanka ka daure ka raba shi biyu, ka aika wa mutanen ƙauye da rabi, mai gero, mai dawa, mai masara, mai shinkafa, mai suga, ka babba su. Malam, ka dawo ka haƙura da rabin nan. Ƙarshe Allah sai ya ninka maka budget ɗin da ka yi ninkin ba ninkin ba ninki, sai ka sake budget. Saboda yanzu me ka daɗaɗa wa bayin Allah, daɗaɗa wa bayin Allah ko Allah ya yi alkawarin sai ya daɗaɗa maka. Kuma dukiyarka ba za ta taɓa tauyewa ba wai don taimako, bai yiwuwa. In ka taɓa samun mutum ɗaya da dukiyarsa ta tauye domin taimako, don Allah ka kawo mu gani, ko mutum ɗaya in ka taɓa samu.
To kaji wannan hadisi, Imam Zarkani ya fitar da shi a cikin Muktasar al-Maqasid, hadisi na 914. Ya ku yan uwa, hakika ciyarwa, Allah ya sanya ciyarwa akan wanda ya zo ya roƙe ka da wanda baya da shi. Mutane kala biyu ne. Wanda ya zo ya ce a taimake ni, kaga ya roƙa. Akwai wanda shi bai roƙa ba, ko yunwa za ta kashe shi ba zai roƙa ba. Jama'a, muna gane wannan? Ko yunwa za ta kashe shi bai roƙa. Daga ciki akwai malaman addini. An fahimta ai? Akwai malaman addini. To kaji, idan ka ga malamin addini, in dai mai kamewa ne, malamin gaske wanda ya samu karatu tare da tarbiyya, to in ka ga ya nemi wani abu, sai wajen ɗan uwan shi almajiri. Ce to yau ɗin nan ko kuɗin motar komawa gida ban da shi. Shi da ɗan uwansa almajiri, idan bai samu ba sai ya tafi a ƙasa, sai ya tafi a ƙasa. Akwai mutane da yawa yanzu ina ganin sa idona inda suke tafiya a ƙasa, suna dawowa a ƙasa domin aikin da'awa da yaɗa addini, saboda ba su da kuɗin mota. Malama addinin Islama, akwai wanda ba zai roƙe ka ba, amma da ka gani, misali, me sana'a shi? Ai in kana so ka gane mutum bai da shi, ka kalli sana'arsa, ko ba haka ba? Duk wanda aka ce maka yana koyarwa a islamiyya, sai an ce maka matalauci ne. Malamin islamiyya, sai an ga maka matalauci ne, mabukaci? Ai ba sai an faɗa maka ba, ka san wace islamiyya ce ake biyan kuɗin a zuwa gani, wanda mutum zai ci ya sha har ya ciyar da iyalinsa yadda ake so, ya sa su makarantar kirki. Ai sai dai maneji. Da an ce maka wannan limami ne, liman, ai kai ka san kawai matalauci ne. Jama'a, muna gane wannan? Limamai, malaman addini, ladanai, Allah gyara zukatanmu. Don haka ma Allah ta'ala ya sanya ciyarwa saboda Allah siffa ce fitatta na bayin Allah mutanen ƙwarai masu kyautatawa. Allah ta'ala yana ba mu labarinsu a cikin Suratu Zariyat, aya ta 16 zuwa ta 19, ya ce mutanen kirki yadda suke: innahum kanu qabla zalika muhsinin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Sai ya ce,
آخذين ما آتاهم ربهم.
Daga nan fa?
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Suna baccin dare.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Idan aka tunkari asuba.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Wajen dukiya fa?
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Allah ta'ala ya ce mutanen kirki masu jin tsoron Allah a nan duniya, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna, suna cikin marmaro, ga idan ruwa na zuma, ga idan ruwa na wannan, ga idan ruwa, suna cikin jin daɗi, suna aljanna. Akhidhina ma atahum rabbuhum, suna riƙe, suna cikin gadaji, suna riƙe da abin da Allah ya ba su na jin daɗin aljanna. Saboda jin daɗi, kamar ka ce wai me suka yi? Allah ta'ala ce innahum kanu qabla zalika muhsinina. Kafin wannan lokacin a duniya masu kyautatawa ne, masu bayarwa ne. Addini baya kuka in suna nan, al'umma ba su kuka in suna nan. Innahum kanu qabla zalika muhsinina, masu kyautatawa ne a duniya. Sannan suna da wani hali da Allah yake so, kanu qalilan minal layli ma yahja'una. Idan dare yayi kaɗan suke bacci, suna qiyamul laili. Mutane ne na Allah, ga taimako ga ibada. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un, dan baccin kaɗan ne. Yace wabil ashari, idan asuba ta tunkaro, irin wuraren ƙarfe 3, irin wuraren ƙarfe 4, hum yastaghfiruna, sai su zauna su ta neman gafarar Ubangiji. Wabil ashari hum yastaghfirun. Sai ya ce wa fi amwalihim, idan ka koma gefen dukiyarsu, daga cikin abin da ya kawo su aljanna, in ka koma ɓangaren dukiya, to haqqul lisa'ili wal mahrum, sun ware haƙƙi na wanda ya zo ya roƙe su, ba su cewa tafi ka faye maula, a'a, sai su ɗan ɓalla su bashi ko ba daɗi. Sannan wanda yake al-mahrum, wanda Allah bai bashi ba, shi ma yana da rabo cikin dukiyarsu. As-sa'ili wal mahrum. Yaya?
Yanzu waye za a ɗora shi akan wannan aya cikin mu ya tsallake? Eh? Ai kaga akwai buƙatar mu zage me? Mu zage damtsi. An gane ai, in ka ji wane ba haka nan ba. Eh, kowa ci zomo. Duk wanda ka gani a aljanna to malam ya yi aiki, sannan aka haɗa masa da rahamar Ubangiji ya samu ya tsallake. Eh, Allah ka samu tsallake. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbun nasu ilallahi, duk a cikin mutane gaba ɗaya mutumin da Allah ya fi ƙauna cikin mutane, wanda Allah ya fi son shi duk cikin mutane, anfa'uhum linnasi, wanda ya fi amfanar da mutane. Ya nema wa wani aiki, ya ba wani jari, ya kai wani hajji, ya kai wani umara, ya ma wani kaza, ya ma wani kaza. Anfa'uhum linnasi, wanda ya fi yi wa mutane amfani. Ashe kaga nan cika baki bai zo ba, da aiki ake gane wa Allah ya fi so. Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnasi, duk cikin mutane bawan da Allah ya fi ƙauna, wanda ya fi wa mutane amfani. Wa ahabbul a'mali ilallahi, duk wani aiki da za ka yi a duniya, aikin da Allah ya fi so, sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'min, farin cikin da za ka shigar a zuciyar mumini. Malam yana zaune yana gyaran takalmi, yana shushana, ka zo ka same shi, wane dan wanke man takalmin nan. Ya kama takalmi i wanke, nawa ne? Ce naira 100 ne. Ce to na gode. Ka kirgo naira 100,000 ko 50,000, ka ce to wannan na baka ne ka dan ƙara jari saboda Allah, ka ci abinci. Muna gane wannan ai. Sai ka ga tarkata kayan ran ya je gida. Zai yi farin ciki ko ba zai ba? Sururun tudkiluhu ala qalbi mu'min, ka shigar da farin ciki a zuciyar mumini. Wani bawan Allah da ya zo rabon zakka unguwarmu, dan ma ni ban samu ba, amma na ji daɗi da mutane suka samu. Idan ya game sai da kayan gwanjo, sai ya ce nawa? Ce kaza ne. Sai ya ɗauki ɗaya, biyu ko uku, sai su ciniki, sai ya ce biyo ni mota ka karɓi kuɗinka. Idan aka zo mota sai i bashi take away. Ai wannan take away yayi. Sai kaga 800,000, 500,000. Sai wannan ka je ka ƙara jari. Wani mai sai da tumatur, ga kwandon tumatur, ga buhun tarugu da sauransu ya kasa a bakin titi. Da aka bashi wannan take away guda, aka kuma bashi tumatur ɗinsa, aka ce dama ba tumatur za a saya ba, sako za a baka, wannan ka je ka ƙara jari. Da ya buɗe wannan take away tsammani yake abinci ne, da ya ga kuɗi kwance a nan ya tsallake tumatur ɗin, ya hau mota ya wuce gida. Ya tsallake tumatur ya hau mota ya garinsu, sai dai wasu suka kwashe tumatur ɗin. Ya tsallake. Sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'min. Hai manzon Allah ya gaskiya. Aikin da Allah ya fi so, farin ciki da zaka shigar a zuciyar mumini. Wannan mutum haka ya riƙa yi, mai 250, mai 500, mai 800, mai 600, ana ba mutane jari. A wata zakka wata naira 20,000, 10,000, wannan kuɗin ai ce fa ne yau ne. Ana ganewa ai. Yanzu kamar ni mai gingime man gida, ai kaga sai dai ce fa nan yau. In za ku ba mutane jari ku ba su. Ana fahimta ai. Wani so yake tsitsinka abin dan ya lalace. Ka ba yanzu duk wanda ka ba naira 500,000 baka ba shi jari ba, sai kuma kai in karambanan ne kai ka je ka ƙara aure. An baka ne kai jari, in kai jari sai ka ƙara aure. Amma kana zuwa ka kashe kuɗin ka ƙara aure, ka ƙara aiki kuma ba jarin. Ko kuma talakawan laifin ku kenan, a baka jari ka je ka ƙara aure. Zan ba haushi akwai son ƙara aure, kuma abu ne mai kyau. Eh, ƙara auren ba abu ne mai kyau, amma a yi jari tukuna, a yi sana'a. Idan jari yakan kama malam ko guda huɗu ne ka ajiye. An fahimta ai. Malam ina amfanin mata ɗaya, ai sai da lura. Dama ai ba sa a zauna da mata guda, sai dai lalura. So ake ka je huɗu in Allah ya yi, ka samu ladar ciyarwa, ga taimako ga lada. To kaji malam ka zauna da mata ɗaya tak, ai ba haka ake so ba. Amma in an baka zakka dan uwa, kar ka ƙara aure.
In a hannu ta samu sai a ƙara wani.
Ƙwaran gaske, ai farko yanzu ka zuba 500 ɗin nan kasuwa, shekara mai zuwa da sun yi ƙwari ko da za a juya kai ma sai ka juyo da amarya.
Sai kuma a ɗora. Ai kaji yadda ake yi. Allah ya sa mu za mu taimaki wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shigar da farin ciki a zuciyar mumini shine abin da Allah ya fi so cikin ayyuka. Idan wannan bai samu ba, takshifu anhu kurba, to ka yaye masa wani bakin ciki mana. In baka iya shiga masa da farin ciki, ka yaye bakin cikin ma ai yana tare da me? Malam, wani ana bin shi bashi ya kai miliyan 1, kuma kasuwanci ne ke karye masa. Akwai wasu na a prison, 10,000 yake nema ya fito a bursuna. Idan ka je ka bashi 10,000 ya fito a prison, baka yaye masa bakin ciki ba, ka yaye masa. Annabi ya ce to ko ka yaye masa bakin ciki yana cikin aikin da Allah ya fi so. Au taqdi an hudainan, ko ka biya masa bashi, ko ka biya masa me? Bashi. Eh, ka san ana bin sa bashin naira 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2. Idan ka tashi ba da zakka sai ka ki bashi. Ka kira mai bashin, ga ka ga to wane, eh, zakka ce zan fitar kuma zan biya maka bashi da ita. Ana ganewa ya kar ka bashi kuma ya ki biyan bashin ya kara aure. A ƙwarai kuwa, halin mutanenmu ne. Malam, ina bin mutum kuɗi in ji yayi amarya, ai kuɗi na sun samu kawai. Ko ba haka ba? Wannan shine a hankalce. Yawa ya bari ne ya gama angwancewa ya kawo kuɗi na ya bani. Eh, eh, a'a, ai kuɗin na fi so. A yafi ni sanin inda zan samu amarya ne, me zan da amarya shi, ni dai ban kuɗi na. Jama'a, bashi mugun abu ne. In ana bin ka bashi ka samu ka biya. Annabi ya ce matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci annabi ya ce zalunci ne. Kana da hali malam, albashi in ana biya 30 ga wata, 25 kana da kuɗin mutum ka biya shi, kyautatawa ce. Kwana 5 ɗin ka kyautata mai. Amma a wayi gari kai wata 2 baka biya albashi ba, ai ta tsilla tsilla da kai. Haba jama'a, matsalul gani zulmun, ana bin ka bashi kana da shi ka kibiya, kai mako ka kibiya, wannan zalunci ne in ji manzon Allah. To kaji daga ƙarshe, aw tatrudu an hujuan, aikin da Allah ya fi so ka kore wa bawa yunwa. Yunwa, ina ma a ce 'yan takara za su saurare ni a Najeriya, 'yan takarar siyasa masu siyan fom miliyan 100, da ka fasa takarar miliyan 100 ka samu mutum miliyan 100 ka ba su miliyan 1 ɗaya, ai ka raba su da yunwa. Kai ko 500 biyar kai mutum ko mutum 100, mutum 100 miliyan 1 ɗaya, ƙaramin magana ce? Wani babban poverty alleviation program kai. Wannan kuɗin idan kai a community ɗaya, a cikin sati ɗaya za a ga community ya canja. Inda gini ya tsaya za a ga an ci gaba da gini, mason zai samu aiki, ayyuka ai da abu da yawa za a yi. Ah, tun da kaga mutum ya daga ɗakinsa da bai kai ba, yana gini bai kai ɗaki ba, ai da ya gama sai ya nemi wanda zai zauna a ɗakin. Ko baka gane ba? Ai karatun haka zai zo. Mutum ya samu naira miliyan 1, mai siminti zai ci a jikinsa idan gini zai yi, mason zai ci a jikinsa, wannan zai ci a jikinsa, wannan zai ci a jikinsa, shi kuma ya samu ya biya bukatarsa. Mai abinci shi zai fi kowa ci, za a sai abinci tunda yunwa ake fama da ita a Najeriya. Duk da mun ji an ce an buɗe boda, mutane sai tsalle suke. Yunwa bala'i ce. Yunwa, hai malam, an sha yunwa. Irin shekarun Yusuf ɗin nan, shi abin da mai ake cewa shekara 7 na Annabi Yusuf, subhanallahi, an wahala a ƙasar nan malam. Kai dai in kana ƙoshi kai shiru, baka san abin da ake ciki ba tunda kana ƙoshi. Amma ina gaya maka wannan shekaru kusan 7 ɗin nan, yunwar da aka sha an daɗe ba a yi ta ba a Najeriya. Saboda taliya guda naira 350 take. Eh, ta kai 400 taliya guda, ina gaya maka. To malam, akwai wanda gidansa ake cin 10 lokaci ɗaya. Eh, mudu ɗaya sai da ya kai 1,500. Ai an yi yunwa, mutane sun wahala. To yanzu wannan buɗe bodan malam, shugaban ƙasa da ka buɗe boda, Allah saka maka da alkhairi. Wanda suka ba da shawara, Allah ya biya ku, Allah saka muku da alkhairi, kun yi tunani. Ai ba a rufe abinci malam, ana yunwa. Dama mun ƙoshi ne, ka ce ai noma, ba wanda ya ƙoshi yake noma ba, noman ba ka ƙoshi ba, yunwa ake. Wallahi ba mu jin kunya mu ce ana yunwa, kuma wallahi a biyo mu mu nuna inda ake yunwa. A biyo mu za mu nuna wanda suke mayunwatan, za mu nuna su wallahi mayunwatan. To kai da kaga ana damban abinci, ka zo da takeaway ka gani, sai wani ikarya wani saboda takeaway na shinkafa ba nama. Haka ne ko ba haka ba? A ce kuma ba a yunwa? Ana yunwa. Mutum nawa ne yake kai azumi ba abinci?
To wannan buɗe bodan Allah ya sa ya zama rahama. Allah ya sa ya zama rahama. Allah ka raba mu da yunwa. Kaji nan annabi ya ce au tataru da anhu ju'a, ko ka kore masa yunwa, ka siyo abinci ka rabar, ka ba da sukari. Hai malam, ne ina jin bana ido na bai ga inda ake raban sukari ba, yadda dai na saba ce da ya zo ka ga mota mota ana ta raban sukari, azumi ya zo. Bana ban gani ba, ba a ce ba a yi ba, amma abin wato ya dan ja baya, saboda masu badawan abin ya fi damun su. Mutum ya saba ya taimaka, ya saba ya yi taimako, sai ka ga yana ɓoye-ɓoye saboda ya saba da taimakon jama'a. Bana babu, eh, bana babu. Yan hanyoyin nashi an ɗan tattaushe shi, an daddafe shi, an dankwafe shi, shi ma gwiwa shi ta kai ƙasa, yanzu ta kanshi yake yi maimakon ya ta wasu. An shiga wahala, magana ta saboda Allah. Shi yasa ba a wasa da abinci. Eh, da kaji ana magana food security, malam, musulunci ya zo da shi. Shi yasa zamanin Usman dan Affan ba a taɓa yin mulki irin nashi ba. Zamanin Usmanu ba a taɓa yin mulki irin na zamanin Usman dan Affan ba, sirikin manzon Allah. A ce a yi shela gobe kowa ya zo ƙofar gidan sarkin musulmi za a yi rabon gari, mutane su ta ɗaukan buhunan gari suna kaiwa gida. Malam, talakawa ko nan Najeriya in ka ba da abu uku ka je kai ta sata, in dai suka ci suka ƙoshi suka samu tsaro, asibiti lahiya, za ka daɗe kana sata ba su damu da kai ba. Ana ganewa? Za ka daɗe kana yi. Amma yunwa, tun mutumin da ke jin yunwa yana da sauƙin a sawwara shi. Cewa na e in kai kaza za mu baka kaza, sai kawai wani a bashi bom, je ya sa bom, wai za a bashi kuɗi, ka je ka ajiye a wuri kaza. Ba haka aka yi ta yi ba. Wasu yaran ma wani an kama shi lokacin Boko Haram, wai an bashi mashin da 100,000, mashin da 100,000, je ya kashe mutane. Yunwa malam, in ka bar ko da gidanka ne ka bar 'ya'yanka da yunwa, to wanda yake so ya ɓata maka 'ya'ya mazansu da matansu ya samu ƙofa wagegiya, saboda ka bar mai gidanka da yunwa. Haka in ka bar matanka da yunwa, ka buɗe wa kanka ƙofa ta ɓarna, wagegiyar ƙofa. To kaji, shi yasa ko laifi yaro yayi ba a horo da yunwa, a ce a hana shi abinci, a'a, a ba shi abinci ya ci, a ba shi kashi. An fahimta? Ba shi abinci ya ci, ka ba shi kashi. Ba a horon mutum da yunwa. Yunwa ina amfaninta? Eh, ai yunwa ko da Allah ya kira ta Qur'ani cewa zai jarabce mu, jarabawa ce. Abin arziki ne yunwa? Malam, a taho da abinci a ce a aje shi, ba a buƙata, ba a buƙata. Subhanallahi, ai ko mu muke buƙata. Ai wani abu da aka yi a Nijar, ina nan Najeriya ina ta addu'a, a Nijar aka yi shi, mu a nan sai zulum, a can kuma a Nijar ana yi. Ce gwamnati ta sai buhun shinkafa 9,000 tara, tunda ya zo da arha, kowa ibada 7,000 ya karɓa. Ba a taimaki talaka ba. Mu ma yanzu a yi mana haka. Kaga mu a Najeriya da aka tara abincin a Airport Road kuma sai aka kwashi, ba mu gan shi ba. Ba abin dariya ba ne a ce mu zo mu saya da arha a gani an tara, me amfaninsa? Mu ba ba mu kyauta ba, amma sai da mana da arha, ba mu ce a ba mu kyauta ba. Wallahi yunwa jama'a bala'i ce, yunwa bala'i ce. In ka ga mutum cikin yunwa ka taimake shi. Ana ganewa? Duk wanda ya ce maka bai ci abinci ba, ko ƙarya yake maka, ce mishi zo mu je wajen mai abinci a sa maka abinci. Ko ƙarya yake maka, bare ma ba a ƙarya da yunwa. To kaji, bayan dukan corona da muka sha, sai aka zo aka sha dukan rufe boda. Wanda ya ba da shawara aka rufe boda bai kyauta ba, Allah ya fi masa. Amma mun wahala, eh, ba basira ciki. Da a ce a bar komai amma a shigo da abinci, mu yunwa ce ta dame mu. Ka ce a dakatar da abinci mutane za su mutu, ina amfaninsa? Allah ya gyara zukatanmu. To wannan gefe kenan. Abubuwan nan, abin da Allah ya fi so, mutumin da Allah ya fi so wanda ya fi mutane amfani. Aikin da Allah ya fi so shine ka shigar da farin ciki a zuciyar mumini, ko ka kauda mai bakin ciki, ko ka biya masa bashi, ko ka cikin Sahihul Jami' hadisi na 176, yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 2623. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da bayi cewa duk yanda zamani ya juya, duk ƙarfin talauci, kada a fasa taimako. Ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ
Ce
والله يحب المحسنين.
Allah yana yaban wasu mutane, ya ce su ne allazina yunfiquna fi sarra'i, waɗanda suke ciyarwa lokacin yalwa, lokacin da komi yana nan fala-fala ana samu, wadda ra'i da kuma al'amura in suka matse, har yanzu dai ba su daina badawa ba. Eh, har yanzu sai ka ba wani a yi haƙuri, an saba duk sallah ko duk azumi sai na baka buhu guda, to bana babu, amma ga mudu 5 ko 10, ka yi haƙuri. Ana ganewa? Yawa, karka ce dan ba buhun kuma ba za ka ba da ba, shi kuma ya sa ka a lissafi, tunda yana ƙirga ka cikin mutanen kirki. A ce wane yana lissafi da kai a zuciyarsa cikin masu taimaka masa da Ramadana, yana nan yana lissafa ka, ka gode wa Allah. Da Allah ya so sai ya sa ka cikin mai lissafin, kai kake lissafa wani ya baka. Allah ya sa ka ƙetare wannan. To kaji, Allah ka sa mu za mu taimaki wasu. Jama'a, ta hanyar ciyarwa saboda Allah ne yake gwada cewa ka faɗi ko ka furta ni'imar Allah. Duk wanda ya iya taimako to ya yarda cewa Allah ya mashi ni'ima. Inda ya iya taimako to ya yarda Allah ya masa me? Allah ya masa ni'ima. To kaji malam, wani rigarka in ka cire ka ba wani, rigar jikinka jari ce gare shi, jarinsa kwata-kwata 20,000 ne, kai kuma rigarka ta kai 100,000. In an haɗa da hula da takalmi ma kila an wuce nan. Idan ka cire ka bashi wannan, shi ya riga ya samu mai jari, dama bashi yake karɓo kayan a sayar a maida, ba ni gishirin ba ka manda. Eh, sai ka ɗauka ka bashi, yanzu ya koma ya dogara da kansa. Kai, taimako, taimako yana da daɗi. Allah ka sa mu za mu yi. Allah ta'ala ce wa amma bi ni'mati rabbika.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Dangane da ni'imar Ubangiji ka faɗa, ka nuna cewa Allah ya maka ni'ima. A ganka da riga mai kyau, Allah baya son mako. Ka samu riga mai kyau, ka samu gida mai kyau, mota mai kyau, ka auri mata mai kyau irin wadda kake so. Ana ganewa ai? Yawwa, to me amfanin kuɗin baka samu gida mai kyau ba, baka auro mata mai kyau ba, baka samu abin da kake so ba? Haka kawai Allah ya baka kuɗi ka takurawa kanka tsaya mata guda. Ga arziki Allah ya baka, ga gida babba. Ai yana daga ciki arba'un min sa'adatul mar'i, haka annabi ya ce abu huɗu arzikin ba, alama ta arzikin bawa. Albaitul wasi'u, Allah ya baka katon gida. Ina amfanin matsatsan gida? Kurkuku kenan. Albaitul wasi'u, ka ganka da katon gida. Wal jaru salihu, aljaru salih, ka ganka da makwauci mutumin kirki, ka gan shi kamar dan uwanka, kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Malam, Allah ya taimake ka. In ka samu mugun makwabci, unguwar duk sai ta ishe ka. Eh? Wal markabul hani, abin hawa lafiyayye wanda za ka yi ki ɗaya, ba wanda za a tura ba, mota ta tsaya wuri kaza a je a janyo ta. Ina motar da da ka buga sai aiki, da ka buga ka bugo, da ka dawo. Ka samu gingime miyan mota. To kaji, wal mar'atu saliha, da mata ƙwarai. To kaji, kyakkyawa. Ko an ce maka akwai mace mummuna ne? Duk yadda mace take akwai mai santa. Shi wani ta yi mashi, kai wadda ta yi maka ba ta yi ma wani ba. Don haka da ka ga mace kyakkyawa ce amma a wurin mijinta, ƙwarai kuwa kyakkyawa ce a wurin mijinta, shi yana son abin shi, kar ka kushe mar. Ta yi, don haka ma ya zuba kuɗi da yawa. To kaji, wannan abubuwa huɗu annabi ya ce su ne cin nasarar duniya. Idan ka same su ka ci nasara a duniya. Idan Allah ya hore maka a ganka da riga mai kyau malam, a ganka da alamu mai kyau, a ga alamun ka ƙoshi, amma kana Alhaji duk ka rame, haba ina amfaninsa? Bai dace ba. Allah baya son mako. Eh, ai nan muka karanta da ku wata baiwa Allah ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah. Ta ce mijina akwai arziki sai dai akwai mako, abinci ma bai ba da sosai, yana da mako. Yaya za a yi ma dan iya farɗa muna dan fincina a ciki bai sani ba. Annabi ya ce ki ɗebi abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, manta da shi, ki ɗiba bil ma'rufi, ki ɗiba dai da kyautata, ka ki wuce iyaka, ku ci ku ƙoshi ku manta da shi. To kaji, shi yasa a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman, ya ishe ka zunubi an yudayyi man yaqut, mutum ya wulaƙanta waɗanda yake ɗaukar nauyin su. Iyalanka sai ta lashe baki, suna lashe baki. Eh, wata miyar sai a makwabta su jirka jin kanshi saboda mako. Ka siyo nama a ci nama a gidanka malam, ka siyo kaji a ci kaji a gidanka, kowa i cika, kowa a hangai da cinya yana wasa da ita. Arziki yayi.
Wancan na wasa da cinyan kaza, wancan na wasa da ƙirjin kaza. Arziki ya yi. To kaji, a soya nama, ga soyayye ga dafaffe, hani an mari'a. In Allah ya hore maka, Allah baya son ruwa, Allah baya son ƙwauro. Duk mutumin da ya hana iyalinsa, ko ya je gaba an ce taimaka saboda Allah, ko kwandon masallaci aka wuce da shi, sai dai ya harari mai zaga, bai ba da komi. To iyalinsa ma bai ba su ba. Kullum ana gaya mana wannan. Wa ya sani ma ko yana daga cikin abin da ya sa Allah ta'ala yake maganin mu. Maza mu gyara halin mu, mata suna kuka da mu. Wani yana keke da keke a cefane, nawa za a kashe? 1,000. To gata kai ko haka ake yi. In aka ce 1,000, sai ka ɗan ba da da 200, eh, yadda za a samu a makale 200. In abubuwa ƙwarai kuwa, an ji mai kaza ya wuce, a siya mai kaza ya wuce, kyautatawa ce, sai ta kulla ta wani abu. A ce kai matarka ta kasa arziki dalilin ka, ai arzikin ka bai yi ba. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. In Allah ya ma ni'ima, ka faɗa ya ma, ka nuna Allah ya maka ni'ima a gani. To kaji, akwai wani babban mai arziki, muna yan yara haka, muna almajirai. Wato mutumin nan ya mori arzikinsa. Idan yamma ta yi, abinci za ka ga an fito da shi a gidan tire-tire, ko kun kai ku nawa sai kowa ya ƙoshi. Kuma yanda kowa ya zauna yana cin abinci, shi ma haka yake ci tare da kowa. Tun a wancan lokacin yana daga cikin abin da yake sayarwa Peugeot a leda. Za ka gansu duk wani nau'in mota Peugeot ga su nan a gidansa, ga su nan duk area gidajensa ne. Haka zai fito ana cin abinci. Ya je ya ɗebo buzaye daga Nijar suna masa gadi. To kaji, idan buzu ya shekara ɗaya sai a kai shi Makka, sai a ba shi jari, a mai da shi gida, a sake ɗauko wani. To amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In ana harka arziki, a ga ana harka arziki. To kaji, amma a wayi gari mutum ya zauna da kai ya aiki shekara 20 yana buɗe maka gate, tun kana ƙaramin ma'aikaci haka zama darakta, yana nan a matalauci. Haba malam, baka yi ba, arzikin ka bai ma rana ba, bai amfane ka ba. A ce wane ya ɗaga dalilin ka, yanzu ma ya daina buɗe gate, ya ma zama aminin ka. Ya in dai ɗan arziki ne bai manta ka. Tun mutumin da ka ɗaga ya arziki dalilin ka, in dai ɗan arziki ne bai manta ka. In ko ya manta ka, dama ba ɗan ƙwarai ba ne, bari ya tafi, bai da wani amfani gare ka. Allah ya gyara zukatanmu. Abubuwan suna da yawa jama'a, kuma so nake duk sai na faɗe su da. To amma tun da lokaci ya abin nan, ka bar dai abin da Allah ta'ala yake faɗi ne, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ya ku waɗanda kuka yarda da Annabi Muhammad, arzikin da na baku ku ciyar, mimma razaqnakum, cikin abin da na baku ku cire wani abu a ciki, ku ba masallaci, ku ba makaranta, ku ba gidan marayu, ku ba waɗanda suke buƙata. Saboda me? Min qabli an yatiya yawmun, akwai wani yini da zai zo, la bai'un fihi, ba business, ba kasuwanci, wala kullatun, babu abokantaka, wala shafa'a, ba ceto. Abinda kai a duniya shi zai amfane ka. Allah ka ba mu ikon ciyarwa. Allah ka sa mu ne za mu yi irin wannan aiki. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji Annabi Muhammadu yana cewa la hasada illa fi ithnaini, ba waɗanda ya cancanta kai wa hasada sai mutum biyu. Hasada mai kyau ake nufi, wato kai burin abin da ka gansu a ciki, kai ma ina ma, ina ma, ina ma da ni ne. Annabi ya ce mutum biyu ne za ka yi musu haka. Rajulun atahu Allahu malan, wani mutum wanda Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi dukiya ga ta, fasallatahu Allahu ala halakatihi fil haqq, Allah ya bashi iko yana kashe dukiyar hanyar da ta dace, ba wajen birthday ba da fati, a'a, yana kashe dukiyar wajen masallaci, makaranta, addini, marayu, talakawa, da'awa da ayyukan addini. Allah ya ɗora shi akan dukiyar. Akwai wanda Allah ke ɗora dukiya akan shi, akwai wanda Allah ke ɗora shi akan dukiyarsa, sai ya ta kashe dukiyar ta hanyoyi da suka dace. To wannan mutum in ka gan shi, kai mai hassada, ka yi mai hassada, ka ce ina ma, ina ma, ina ma da zan samu kuɗi irin nawa ne in yi aikin alheri irin nawa ne ko fiye da nawa ne. To.
Annabi ya ce wannan ya halatta kai irin wannan buri, ya halatta kai haka. Mutum na biyu, da wani mutum atahu Allahu hikmatan, wanda Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi hikimomi na isar da saƙon Allah, Allah ta'ala ya bashi dabaru na kai addinin Allah gaba. Ce kai wani Allah ya taimake shi, Allah ya bashi basira da hikima, wannan sarki Allah ya bashi iya shugabanci, wannan gwamna Allah ya bashi iya mulki. Ana ganewa? Da kaga abin da Allah ya bashi na basira da hikima da iya aiki, sai ka mai hasada, ka ce ina ma, ina ma Allah ya bani irin mulkin wane da hikimar wane da iya tafiyarwa na wane, ni ma in yi abin da yake yi. Shi ma ya halatta ka yi. Wanda Allah ya bashi hikima ya qadi biha wa yu'allimuha, bayan yana aiki da ita yana kuma koya wa mutane. Hadisin yana can cikin Bukhari, hadisi na 7316, yana cikin Muslim hadisi na 816, yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 90. Yan uwa, magana akan ciyarwa fa tana da yawa, shi yasa na ce za mu yi magana akan ciyarwa bima fihi kifaya, ta yadda idan muka je wata aya ciyarwa nan gaba, ku da kanku za ku ce mun yi, sai dai mu wuce. Sai ka ga karatun yana ta gudu, yanzu ba zai yi gudu ba, amma can gaba ce mun wuce wannan a baya, eh mun wuce, to mu je gaba. Allah ya ba mu ikon yi. Kuma ai gara a gaya mana tun da yanzu muna da rai, ko a gaya mana ko mai. To kaji amfanin karatu, aiki da shi. Baka gajiya ba ana karatu wani ya aiko da kuɗi a ba da saboda Allah, haka ya kamata. Ina fatan wasu ma sun zo sun ga akan namba ɗin nan, ya ma fi sirri. Ka samu wani abun nan kawai, masu riƙe akan ɗin masallaci sai dai su riƙa jin dum kawai, dum kawai. To kaji haka ya kamata. Kuma kar ka ce 1,000 ba ta kaɗan, 10,000, 100,000 a taimaki masallaci, ayyukan masallaci ya ci gaba. Fatan mu kenan mu fahimci mahimmancin taimakon masallaci. Masallaci shine uwa uba, shi ke haifan komi. Idan masallaci ya zauna zai haifi islamiyya, zai haifi asibiti, zai haifi wannan, zai haifi wannan, zai haifi wannan. Amma in bai zauna ba fa, sai ga ya kasa haihuwa. Idan masallaci bai abin nan ba, sai ya kasa haihuwa. Allah ya ba mu ikon yi. Yan uwa, za mu tsaya a nan, ba dan karatun ya kare ba, sai Allah ya kai mu gobe. Kuma in Allah ya kai mu gobe, dan abin da Allah ya sa muka yi akan shi za mu tsaya. Gobe muke sa ran insha Allah a rufe karatun idan Allah ya kai mu. Gobe shine 26 ko? To insha Allah daga gobe za mu rufe, sai wata shekara idan Allah ya kai mu da rai insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.